Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Girki Adon Mace, shirin Afirka TV 3 wanda muke kawo muku girke-girke na gida da na ƙetare. Kamar kullum, ni ne naku Ahmad Kai Ba Hula a cikin shirin. Yau ma muna tafe da wani hamshakin shiri ne akan girki, amma irin na mutanen Turai. Wannan girki ba komai ba ne illa kebab European, ko kuma ka ce European kebab, ma'ana tsiren Turawa. Kun san namu daban yake da nasu. To sai ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda kebab European za ta kasance. Daga cikin abubuwan da muke buƙata a wannan girki sun haɗa da hantar sanuwa, ita ce ginshiƙin wannan girki. Za a samo 'yar madaidaiciya kamar rabin kilo. Sannan muna da buƙatar albasa mai lawashi, amma za mu yanke kan ne, ba ma buƙatar lawashin. Sannan muna buƙatar wato paprika, sannan muna buƙatar white pepper, wato farin tattasai ko barkono. Sannan muna buƙatar mai, amma wannan karon man riɗi za mu yi amfani da shi. Sannan muna buƙatar sinadarin da yake sa girki ɗanɗano shi ma. Sai ku biyo mu domin ganin yadda za ta kasance a cikin shirin. To yayin da ka samo hantarka kamar haka, idan da akwai ɓawo sai a ƙoƙarin a ɓare shi, in kuma babu sai a yanka ta kawai a haka. Za mu yanka ta a tsaye da ɗan kauri. Yanzu sai mu samo man riɗinmu, sai mu zuba shi kamar cokali ɗaya. Sai mu kawo garin paprika, sai mu zuba kaɗan saboda yana da yaji. Kar ya kai rabin cokalin shayi. Sai mu kawo white pepper ɗinmu, sai mu zuba shi ma ɗan kaɗan kamar rabin cokali. Sai mu kawo sinadarin da ke sa girki ɗanɗano, sai mu zuba shi ma kamar rabin cokali. Yanzu sai mu gauraya shi. Sai mu kawo albasa, sai mu yanka ta. Kamar yadda muka faɗa, ba ma buƙatar laushin, shi ma wajen jaja-jajen sai mu cire shi.
Farin kawai muke da buƙata. To sai mu yanka albasar kamar haka da ɗan kauri. Yanzu sai mu kawo hantanmu sai mu tsire ta kamar haka. To yanzu sai kuma mu je ga murhu domin mu gasa kebab ɗinmu. Za a samo faranti kamar haka. Idan uwar gida ba ta da irin wannan, za ta iya amfani da faranti na silba. Zai yi. Buƙatar dai da ake kawai ya zamto yana da faɗi, sannan kuma na ƙarfe ne yadda zai iya ɗaukan zafi da wuri. To yanzu za mu kunna wuta bayan mun ɗora farantinmu a kai. Sai a bar shi ya yi zafi. Idan ya ɗau zafi sannan sai mu gasa shi. Don mu tabbatar da zafin farantin namu, za mu ɗan sa wuta mu gani. Tabbas ya yi zafi, sai mu ɗauko kebab ɗinmu sai mu ɗora shi. Yayin da ya yi minti 1 zuwa 2 sai mu juya shi. Sai mu ɗan yi brushing ɗinta da wannan man da muka fara amfani da shi da farko, man riɗi. Mu ƙara juya shi.
To yanzu lokaci ya yi da za mu sauke kebab ɗinmu daga kan wuta. Sai mu zuge shi kamar haka. Sai mu kawo albasa. Yawwa, to sai mu kawo sweet chili sauce ɗinmu, sai mu To, masu kallon mu da saurare, wannan shine sakamakon girki adon mace na wannan rana. Abin da kuke gani a hannuna shi ake kira da kebab European ko kuma European kebab, wato tsiren Turawa. Kun gan shi, an yi garnishing ɗin shi da albasa, sannan kuma an haɗa mahaɗinsa wato fatira bread. To, yau dai irin ta baya ce, baƙon namu mai kyamararmu ganin cewa ya gaji da ɗauke-ɗauke, yau na gayyato shi lalle lalle ya zo ya ɗanɗana mana, ya yi mana alƙalanci a kan wannan girki namu. Sannan sai ya gaya masu sauraro ya abun yake tunda a gabansa aka yi. To, Malam Sunusi, bismillah in ka shirya.
Bismillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ahmad, barka da ƙoƙari.
Malam Sunusi, ai ku za a yi wa barka da ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Saboda aikin naku ba sauƙi, ciwon arne.
Wannan haka yake.
Eh, to gashi nan dai yau, yau da gobe ba, gaskiya ne ya bi jiki.
To ya za a yi? Abu ne da an riga an saba kullum. Eh wallahi, to ya za a yi? To shi wannan ya yake da suna ma?
Kebab European ko kuma European kebab.
Gaskiya ne. To kafin na taɓa, zan so in wa masu kallon mu albishir.
Eh, eh,
Insha Allahu zan ɗanɗana wannan abu, amma ko da yawun mutum ya biya, to ya yi haƙuri, laifin na Malam Ahmad ne.
eh, eh. A'a. To za ka haɗa ni da masu sauraro kenan.
Ai gaskiya ne.
To shi kenan, bismillah.
To masha Allah. To shi yanzu ya ake cin sa?
Za ka haɗo da ɗan fatiran ne sai ka haɗa da nama.
Ok. Shi wannan fulawa-fulawan kenan.
Eh, ka yago shi.
To alhamdulillah.
Yauwa.
Sai na haɗa da wanne?
Sai ka haɗa da kowanne ka ga dama ka ɗauka. Yauwa, idan ma'abocin albasa ne kai, ga ta nan iya ɗibarka.
To ba ni taɓa da tunda zan je gun, tunda gida zan je gun iyali.
Yauwa. Eh, gaskiya ne. To, ni dai bari in yi shiru. Eh. Malam Sunusi, na ji ka yi shiru, ka yi gum.
Dole.
Eh.
To ga aka makalla nan ya zo yana kan cinye.
Eh, eh.
Aka makalla da Malam Umar, eh.
Kar ka cinye, Dr. Malam Umar?
Ga Malam Usman nan yana cewa maza in fito lokaci ya kai.
To kasancewa azumi ne, ma iya bashi. Amma da ba azumi ba ne ba, ca zan yi kashe kyamarar kawai mu cinye shi.
To amma ni ya kamata na cinye kayan saboda me?
A'a.
Saboda ban sha ruwa ba. Ban tafi gida shan ruwa ba, muna nan tare da kai.
A'a, eh, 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 kuma haka ne.
Ko ba haka ba ne ba? Ka gani ya kamata na cinye.
To amma in ka bashi ai sadaka, sadaka ne. Ka samu ladan mai azumi ko yanka ɗaya ka bashi, eh, to ba damuwa.
To ba damuwa. Gaskiya zan ƙara ɗaya.
Ba damuwa.
Masu kallon mu, kafin na ƙara wannan, zan ce ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirinmu na girki adon mace.
Hmm. Na ɗauka kai ma kai ba hulan za ka ci.
A ni ba zan faɗa ba, ni ba zan faɗa saboda na taɓa ganin ka da hula.
To ai shi kenan.
To masu kallon mu, kasance tare da mu a cikin wannan shiri.
Eh, eh, eh.
Muna muku fatan alkhairi a ko'ina kuke a faɗin duniya. Na gode sosai. To Malam Ahmad, sai na fito yauwa.
To muna godiya Malam Sunusi, to sai ka fito.
Yawwa. To, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na girki adon mace na wannan rana, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sada mu da ku. Ni ne naku Ahmad Kai Ba Hula. Kar ku manta, bayan kuna kallon mu a akwatin nan talabijin ɗinku na Afirka TV3, sannan za ku iya sauraron mu a Salam Africa Radio kan zangon FM mita 104.7 a faɗin Kano da kewaye baki ɗaya. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a dandalin sada zumunta na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Telegram da ma sauransu. Sai nake cewa da ku, bisalam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.